To jama'a masu kallon mu, barkan ku da kasance tare da mu a wannan ɓangare, wato na sharhin jaridu, ɓangare da ke cikin shirin na Karin Kumallo. Inda yau muke tare da Nuruddin M. Abdallah, wanda shine edita na jaridar 21st Century Chronicle, wanda kuma tare da shi ne za mu duba manyan labaran da suka fice a wannan safiya. To Nuruddin, barka da kasance da mu wannan ɓangare. Tun da kusan manyan labaran ne da ya shafi wato kiran da gwamnatin tarayya ta yi wa jakadanta da ke ƙasar Indonesia ne, sakamakon ko cin zarafin da ta ce an yi wa ma'aikacin jakadancin ofishinta da ke can ƙasar Indonesia don jin ba'asi. Sai kuma yadda muka samu rahoton da ke nuna cewa wasu kwamandoji na ƙungiyar Boko Haram a yanzu haka suna ci gaba da ajiye makamai, suna kuma neman afuwa ga 'yan Najeriya sakamakon irin wato ta'addancin da suka yi ko kuma illolin da suka yi wa al'umma. Sai kuma inda ƙungiyar afuwa da kuma kare haƙƙin bil'adama ta duniya ta bayyana cewa wato cikin wata guda an hallaka kimanin mutane 112, yayin kuma da aka yi garkuwa da mutane 160 a tsakanin wato jihar Kaduna da kuma jihar Plateau kaɗai cikin wata ɗaya rak. Inda kuma suka dangana hakan da gazawa na gwamnati wurin kasa shawo kan irin har-haren da ake kaiwa. Da bari fara da shi kiran yadda ita kanta gwamnatin tarayya ta na gaggawa ga jakadanta wato Usman Oga da ke ƙasar Indonesia, sakamakon ko cin zarafin da jami'an wato hukumar shige da fice na ƙasar suka yi wa ɗan Najeriya da ke aiki a ofishin jakadancin. Wanda yake da yawa wasu suna ganin ai ya kamata a ce an wuce irin wannan wato cin zarafi da ake yi wa 'yan Najeriya. Wasu kuma suna ganin ya kamata a bincika ga ko 'yan Najeriya ne suke da matsaloli yanayin mu'amalar su a ƙasashen da suke ayyuka. Da farko dai, ya kallaci wannan abu da ya ƙara faruwa baya da wanda suka faru a baya?
To, abin da ya faru kusan zan iya cewa dara ce ta ci gida. Because shi wannan ambasadan namu babban ma'aikacin hulɗar jakadanci, ina ji ma ambassador ne ko ana cewa kamar ko chargé d'affaires ne ko menene, ba yau aka fara ba. Idan ka dubi da labarin da wannan bidiyon ya bayyana, idan ka ji comment ɗin mutane, particularly wanda ke zaune a ƙasa, suka ce ba yau aka fara wannan abun ba.
Irin cin zarafin 'yan Najeriya kenan.
Irin cin zarafin da ake yi. Sannan kuma idan aka ci wannan zarafin, suka ce su jami'an shigi da fice na Indonesia tun daga airport suna mugun karɓar cin hanci da rashawa. Idan suka nema baka ba su ba, kana ɗan Najeriya, ɗalibi kake, wani business ya kai ka da sauransu, suna iya deporting ɗinka.
ko ɗan kasuwa,
Kasance na suka ce sannan ita ofishin jakadancin Najeriya da ke can Jakarta, idan ka je ka kai irin wannan koken a matsayin ka na Najeriya ga abin, sai su ce wai sai ka kawo kwakwaran evidence. To haka za su shashantar da abu. Kuma idan kana fita waje misali, za a ga duk yawancin ofisoshin jakadancin mu da ke ƙasashen waje, abubuwan kawai sai a hankali.
Kana nufin irin babu wani support ko kuma ce gudunmawa da ake ba su tafi da ayyukansu?
Haka yawanci Ba na manta na taɓa samun same experience a Sudan, ba na manta, because na je Sudan zan tafi Juba, sai na ce a to ina neman Nigerian community ne ma lokacin a Khartoum ɗin. Kwana na wajen uku a cikin Khartoum. Sai na tafi embassy, na ɗauki taxi ya kai ni embassy. Da na je embassy sai na ga wani jami'in wannan, sai nake tambayar shi, na ce I'm a Nigerian. A sai na ga samu mai gadi, mai gadi ya ce ranar Alhamis ne ba a aiki. Sai nake ce mishi I'm a Nigerian. Sai ga wani ma'aikaci, sai ka ce ma they have close. Wani ɗan, ba zan faɗi wannan ɗin shi ba, wannan daga kudu maso yammacin ƙasar nan. Muka ringa sa'in sa da shi, na ce kwana na uku a garin nan, a ƙasar nan, ko kaga wanda ya zo ya rasa wurin kwana da zan zo ka bana mafaka nan, ba ƙasa ta ce ba? Ya kamata ka saurare ni ka ji abin da ya kawo ni. Haka da muka to yawanci haka suke. Idan ka je duk kusan duk inda suke, su ainihin abin da aka kai su ba shi suke yi ba. Sai dai in manya suka je a ta musu, su zama musu protocol.
Fadanci.
To da to shi yasa kaga wannan yanzu ka duba fa, babban jami'in hulɗan jakadanci ne na Najeriya. Dalilin kawai wai ya tafi ya je wani shago, babban shago, ya fita ya shiga wani babban shago, aka tambaye shi wai ina passport ɗin shi na ID ɗin shi. Duba irin maƙurin da suka mishi. To dan shi to ai kaga ƙarshen evidence kenan. Ba shi ne na farko ba kuma ba shi ne na ƙarshe ba. Muddin Najeriya tana ɗaukar hulɗar jakadanci, mu'amalar mu da sauran ƙasashe sako-sako. Yanzu duba abin da aka raga mana a Ghana.
Da kuma na Afirka ta Kudu makanta.
A fa akwai fa ofishin jakadancin Najeriya fa da aka je aka sa bulldozer aka rusa a Ghana.
Declaration of war.
To wannan me yake nuna? Yana nuna cewa kamar ita Najeriya bata damu da kare haƙƙin mutanen ta ba ne ke ƙasashen waje, ko dai 'yan Najeriya suke da matsala rashin iya mu'amala da mutanen can.
Wasu 'yan ƙasa ne ba su da matsala.
To amma me yasa mu a nan a Najeriya yawanci ba a samun irin wayannan matsalar da wasu 'yan waɗanda suke 'yan ƙasashen waje da ke jakadanci a nan ko kuma ma'aikatan su irin wannan a ce a Najeriya ana cin zarafin su, irin wannan yana faruwa?
A to ai mu saboda mun san yadda muke handling ɗinsu, ka gane? Mu ba mu rena su ba, amma sun rena mu. Muddin kana fita haka ne, sun rena mu, ka fahimta? Sannan kuma sun san cewa ko duk abin da aka yi maka, ofishin jakadancin su da ke ƙasar jakadancin Najeriya da ba abin da za su iya yi. Sannan kuma mu nan ma'aikatar harkokin ƙasashen waje su ma haka ne. Na gama ƙoƙarin su ai abin statement ɗinsu na farko cewa suka yi "they have strongly condemned". Daga baya ne suka ce sun yi ni abin da they should expel the ambassador ne first. Ba wai kiran namu za a yi ba, a'a, they should go for the maximum. Me maximum ɗin nan? Mun ba shi awa 24 ya fita.
Iban Najeriya.
Ya bar kasan. Kaga sai a sake lali. Ka dubi abin da su kasan suka ce, ka duba irin renin wayon nan. Ka sa abin da aka ce ne, maimakon su ce mana ko da ba a yi hakan ba, su ce mana su waɗannan jami'an 'yan sandan da suka yi wannan aika-aikan, because it's a breach of diplomatic, it's a breach of the Geneva Convention. That guy is a diplomat. In kuna da issue da shi, ya kamata ku register da issue ɗin da Nigerian Embassy. Kafa yana da immunity, ka fahimce ne? Sai aka ce a'a, wai duk ma renin wayo, wai 'yan sandan da suka yi abu sun je embassy, wai sun ba da haƙuri.
Kuma ko a nan ma abin da ya faru kenan, shi wato Onyeama, ministan kula da harkokin ƙasashen waje, da ya gayyaci shi jakadan da ke nan Najeriya, abin da ya bayar da haƙuri kenan.
Sun rena mu ne ai. Idan yanzu misali ka ɗauka yanzu misali ba Amurki aka yi wannan haka a nan, mun isa abin da ya kamata ita hukumar, yes, abin da suka yi commendable, at least sun dan farfado daga mun sha dogon baccin da suke yi, ka gane? Amma abin da ya kamata a shine a kori ambassador Indonesia da kenan, sauran ƙasashen duk da suke mana wannan cin kashi. Ka san wani abu ne, idan da yanzu wannan mutumin ba ambassador ba ne, ka san abin da su jami'an ofishin jakadancin da ke Jakarta za su ce? Za su iya ce ma kila ma wani dan drugs ne ko waye waye, haka suke cewa. So ko kana da genuine case, za ga ba wani consular support ɗin da ake ba da. Duba wannan mutumin Nnamdi Kanu da yake yana da ɗan ƙasar Birtaniya ne, yana da passport ɗin Birtaniya. Ka ji abin da yan suka ce, ba su jefar da shi ba duk da aika-aikan da ake tuhuma. Suka ce za su ba shi all the consular services, kuma za su sa ido su ga cewa wannan shari'a fa da ake yi ba a ci mutuncin shi ba da sauransu. Haka ya kamata ya zama. To amma mu an bari an rena duk in ƙasashen da kake Afirka, waɗanda yawanci ma mu ke biyan albashinsu, wasu muna ba su wuta kyauta, wasu mun taimaka masu, saboda an rena
To amma me yake ganin yake kawo wannan rainin da yawa?
Ka san abin da yasa ne? Ita Najeriya ba ta da defined foreign policy ne. Bari baka misali, muna ba ƙasashe da yawa taimako, amma ba wani condition attached. Akwai ƙasashen da har yanzu muna ba su wannan ɗin soji, akwai waɗanda muke ba su ma hatta manya-manyan ma'aikata, joji joji za a ga Najeriya ke kai su, kuma muke biya misali. To amma idan muna yin haka ne kawai, a'a.
Kara zube.
Kara zube. Amurka ita tana yi, amma da conditions. Za mu muku kaza, amma you have to sign this, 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 this and this. To amma mu kawai taimakon muke kara zube. Shi yasa kana shiga ƙasashen nan sun mugure na mu. Na taɓa zuwa Ghana, wani na ce kai ɗin nan, idan Najeriya ta daina baku taimako, ƙasa ta ko albashi ba ku iya biya. To amma ba wanda suka ɗauka lalatacce abin ki kamar ɗan Najeriya.
To Allah ya sauke. To bari mu je ga yadda muka samu rahoton da ke nuna cewa wasu kwamandoji sun ajiye makamansu a Maiduguri, har ma sun nemi 'yan Najeriya su yafe musu kan irin ta'addancin da suka faru a baya da kuma kisan gillan da suka yi. Kuma wannan kusan kwamanda mai kula da runduna ta bakwai, Musa Adamu, wace kwamanda mai kula da runduna ta bakwai, Brigadier Janar Abdulwahab Ade Lokun, shine karɓi wannan da suka ajiye makamansu a madadin Wato gwamnati, ko kuma ce a madadin rundunar ita kanta sojan gaba ɗaya. To wannan kana ganin za a ɗauke a matsayin wani ci gaba ne su dakarun suke samu wajen wannan yaƙi da 'ya'yan ta'addan, wani ke ta kai wasu wanda ke har ma a ciki ana ganin akwai wasu ƙwararru wajen haɗa mamai da suka haɗa da Musa Adamu da sauransu da sun ajiye makamansu?
Malam Aminu, a duba me ya jawo aje makaman da suka yi, da suka juta. Akwai conventions. They are prisoners of war, they have been defeated ne. Sannan kuma, ok, yanzu da suka aje makamai, sai me ya faru? Ok, shikenan, sai a kai su rehabilitation center, a musu wa'azi, ku tuba, shikenan, a sake saka su cikin al'umma. Ba kai kamata ya zama ba. Idan akwai iyalansu, it's understandable. Ko kuma waɗanda za ga ai yawancin mutanen da ake wannan, a'a, sun je sun kama ƙauyuka ne, so kawai sun damɓara mulkin su ne akan waɗannan ƙauyukan wata da wata, wasu ma shekaru. To su ne ake wannan. Idan su ne, ba matsala. Amma duk wanda ya ce ya bayan da za a yi kata da babamai, ka kashe mutane, kawai dare ɗaya duk sojoji sun zo, kawai ka ji wuta sama da ƙasa, sauran suka ce ka tuba. They have to pay for all the atrocities they committed. Dole ne doka ta aiki a kanta, ta aiki a kansu. Kafin kwanaki akwai a Gombe misali, akwai wani rehabilitation ɗinsu a Gombe da aka yi, aka ba da kusan mutum 200 ne aka ba wannan Borno. Mutanen nan sun riƙe makamai, mutanen nan sun yi kashe-kashe. Abin da kawai kamata a ita gwamnati, muna da ofishin National Security Advisor, profiling na sai kamata wane ne, wane ne. Ok, yanzu kana misalin bomb experts din da nasu, shikenan, sai a je a ba su training, a ba su uniform, a ba su tuwo, a kai su makaranta, su sake dawo cikin al'umma bayan sun haddasa bama bamai da ya kashe wannan ɗin jama'a. Mutanen da suka karkashe yan uwansu, har yanzu wasu suna IDP camps.
To akwai wasu da ake amfani da su wanda zaka idan sun shigo sukan taimaka su jami'an tsaron wajen ba su wasu bayanai akan yadda za su samu nasara wajen yaƙi da ta'addanci. To ba ka ganin wannan hidima nasara ce?
Malam Aminu, mu dai wannan dai abin da kake faɗi in quoted ɗin gwamnan Borno, Baba Gana Zulum, ya ce wannan baya aiki. Akwai last attack da aka yi, ce waɗanda aka ce sun tuban nan suke ba da wannan. Kuma ka duba abin nan, this is about indoctrination. Ba bandits ba ne da kawai suna yin harka ce ta kuɗi, su kawo mutum a zo a wai su ba da. A wannan indoctrination wata irin aƙida ce, ka fahimce ne? Dole dai gwamnati fa ta ci za ta duba mutanen da waɗannan mutanen nan suka kashe ko aka kashe masu iyayensu da su. Har yanzu akwai waɗanda sun fi shekara 7, 8 na IDP camps. Shi yasa ka san abin ya jawo cece kuce. To amma sai muka ga mutanen da suka karkashe mutane kuma an zo an ɗauke su suna yan lele. Kun bar mutanen da suka ta'azabtarwa shekara da shekaru. Is good, amma da issue is simple. Duk waɗanda aka wanda aka tabbata an Boko Haram ne, kuma sai abin da bai tsammanin ya kamata a gwamnati ta yi wannan ɗansu ba.
To kai kana ganin me ya kamata yanzu a ce gwamnati ta yi?
Akwai already, akwai protocol, akwai procedure. Muddin aka tabbatar, ko Turai abin da ake shi ne, muddin aka tabbata, idan yanzu misali shi yana dan Boko Haram ne misali, amma ba combat officer ba ne misali, ko misali kila tuwo yake musu ko wani abu ne, ko kuma a'a, an je garin su ne aka yi wannan ɗinsu da sauransu. To su waɗannan kaga da non combat mutane, kuma a tarihi bai taɓa nuna cewa misali sun kai hari ko sun je sun da jama'a da jinanan.
Wato su dai kamar waɗanda ba su zurfi a cikin harkar ba.
Waɗanda ba su zurfi a cikin harkar, sannan kuma ba su ɗauki bindiga ba. Amma wanda ya ɗauki bindiga, ba abin da za ka yi da shi. It's a simple thing, elimination is the answer kawai.
To bari mu je ga maganar da ita ƙungiyar afuwa ta da kuma kare haƙƙin bil'adama ta duniya, wanda fitar da rahoton cewa kimanin mutane 112 ne aka hallaka, sannan kuma an yi garkuwa da mutane 160 a cikin wata ɗaya kacal a jihar Plateau da kuma jihar Kaduna, wanda ke da nuna cewa akwai gazawa ga ɓangaren gwamnati wajen kasa shawo kan yawan har-haren da ake kaiwa da kuma sace ɗalibai da kuma cin zarafin mutane. Ya kallaci wannan rahoto kuma?
To kasan abin ya ta'azzara hakika. Kuma kamar yadda suka ce, ita gwamnati, makasudin gwamnati shi ne kare rayuka da kayayyakin al'umma. Aiki number one kenan. Duk ranar da gwamnati ta kasa kare rayukan jama'arta, ta kasa kare dukiyoyinsu, da akwai matsala. To kuma abin da yake faruwa yanzu kenan. Strategy din da ya kamata a yi wannan, a'a, ko kuma ya kamata a baiwa kowace jiha ne ta kirkiro hukumar 'yan sandanta.
Duk abin da za a yi a yi magance wannan matsala ya kamata a yi, saboda mutane na mutuwa. Wannan figure ɗin da suka faɗi ma kaɗan ne. Ai, cikin watanni 3 kusan mutum 400 ne suka mutu.
Wannan ya shafi kusan watanni 3 ne.
A Kaduna kai.
Wannan na wata ɗaya ne suke magana.
A Kaduna kawai. Kaduna kawai. To yanzu kawai kamar yadda in ka karanta labarin, suka ce an bar gononi cewa the only release statement suna condemning, suna Allah wadai. Allah wadai is not enough. Haƙƙi ne na kare dukiyoyi da rayukan jama'a. Kasance na ina matsalar take? 'Yan sandan ne ba kayan aiki ne ba menene? Dole waɗannan abubuwan ya kamata abin nan ba ka san idan ka duba wannan harkan garkuwa da mutane, kashe-kashe da ake yi musamman ɓangarorin arewa maso yamman nan, abin da aka yi wajen shekara 2 ko 3, kuma kullum sai da girma yake. Mun samu wani a Zamfara ya iya harbo fighter jet.
Dan ta'adda.
Dan ta'adda. To kaga ba Boko Haram ba. To kaga abin yana juya, yana so ya juya ne ya zama wani abu daban. Kuma abin da ake samu, suna samun taimako daga Allah kaɗai yadda ya sani, tunda har waɗanda suke da capacity ɗin da za su iya harbo fighter jet, alpha jet, kaga ba ƙaramin al'amari ba ne. Mu abin da muke cewa shine gwamnati, idan abin nan ya gagari 'yan sanda, sojojinmu da sauransu, idan za a je a nemo sojojin haya
kamar yadda gwamnatin da ta shuɗe ta yi.
Kamar yadda gwamnatin Jonathan ta yi, ko farare ne ko baƙaƙe ne ko ma menene, mu dai kawai shine mu ga an magance wannan matsalar. Mu daina wannan fariyan cewa mu ƙasa, yes, ƙasa ƙasa. To amma abin da ya gagare mu, in za a je a hauro a ɗauko sojojin haya ne ma ko daga wata ƙasa suke, su zo su magance mana wannan abin, ya kamata a yi. Sannan kuma abin da ya kamata a ta shine, idan misali ni ne shugaban 'yan sanda ko na abu haka, kana kwamishina aka yi a target zan gaba da kamar banki ne.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin sharhin jaridun na wannan safiya. A madadin shi bakon namu ne, wato Nuruddin M Abdallah, wanda ga muku shine edita na jaridar nan ta 21st Century Chronicle, wanda kuma mai sharhi ne akan al'amura ne da kullum, wanda ya kasance tare da mu a wannan ɓangare na sharhin jaridu. To Nuruddin, muna godiya da wani lokaci da aka ba mu.
Al'amin, mun gode.
To yanzu kuma bari mu je ga ɓangare na gaba, wato ɓangaren Idon Mikiya kashi na biyu, inda can ma zan haɗa ku da wasu 'yan jaridan don su mana ƙarin haske da kuma ilmantarwa akan wasu muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ƙasa baki ɗaya. Da haka nan nake cewa kasance tare da Umar Faruk Musa a Idon Mikiya kashi na biyu.